Durin uwar duk ɗan Tijjaniyan da ya kai ƙarana kotu, cewar Aminu J Town. Wani malami mai basirar koyarwa ya karaɗe midiya. To a halin yanzu dai Aminu J Town ya tura saƙon ɗura ashar zuwa ga wani ɗan Tijjaniyan da ya kai ƙaransa kotu. Aminu J Town ɗin dai ya fusata, inda ransa ya ɓaci kan wani abun da wasu 'yan Tijjaniya suka aikata. Wasu 'yan Tijjaniya dai sun kai masa leta, wato saƙo na wasiƙar gargaɗi, kan sun ba shi kwana 2 ya fito janye kalamansa kan wani maganan da ya yi akan wani malaminsu. In kun ba haka ba, za su kai ƙaransa kotu. Wanda haka ne J Town ya fito ya ce to duk wani ɗan ɗariƙan Tijjaniyan da ya ƙi fasa ma kai shi ƙara kotu, uwarsa bata haife shi ɗan halak ba. A je a kai shi kotu. Tunda magana ya yi akan wani abu daban, ko kuma kun zo kuna yin wani abu daban. Inda Aminu J Town ya ƙarƙare da cewa su Kiristocin da nake barranta kaina da su ba su kai ni ƙara kotu ba, sai ku ne za ku kai ni ƙara kotu. Sannan kuma ga faston da ya je yake zagin Manzon Allah, yake cin mutuncinsa, ba ku kai shi ƙara kotu ba, sai ni da ban zagi Manzon Allah ko na ci mutuncinsa ba, sai ma kare shi da na yi.
Wani ƙungiya mai suna Tijjaniya Youth of Nigeria sun turo min takardar gargaɗi, ma'ana za su kai ni ƙara kotu. Wanda wannan takarda ya fito ne daga hannun wani da ake ce mai Tijjani Gambo, wanda ya turo min wannan takarda ta WhatsApp. Ina zaune na ga an turo min takarda, ga takardar nan na kafe muku, inda ake min gargaɗi. Kwanaki na yi wani bidiyo akan wani malami, ga abin da na ce wa malamin.
'Yan uwanmu Kiristan da suke zaune suka ce kuna ce
A'a malam, 'yan uwanka dai, 'yan uwanka. Babu inda Allah ya ce Kirista dan uwana ne. Abin da Allah ya ce mun, almuslimu akul muslim, musulmi shine dan uwan musulmi. A da farko na yi wannan bidiyo ban san wannan malami ba, kuma a cikin mutanen da suke haƙi da ɗarika ina da mutanen da nake mutuntawa suke mutunta ni. Wasu sun samu dama sun kira ni, "Aminu, wannan malamin malaminmu ne, ba mu ji daɗi ba." Na ce musu wallahi ni ban ba san shi ba, amma dai maganar da ya ne na ga ta ci karo da nawa ra'ayin na cewa Kirista dan uwana ne, na ce ni ba dan uwana ba ne. Kuma wannan magana na cewa ba dan uwana ba ne, Alkur'ani na same ta, saboda abin da na sani Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Akwai wajaje da dama da Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani na cewa wayannan kafiran ba za su taɓa son mu ba sai mun koma addinin su, kuma mun yarda da cewa ba za mu koma ba. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Akwai su irin wayannan ayoyin da dama da zan iya ja maka, wanda da su na kafa hujjoji na yadda cewa kafiri ba dan uwana ba ne. Na fito na barranta kaina da wannan magana. Bayan wasu malamai sun kiran sun mun magana, na yi bidiyo kuma na ce ina ba mu wannan malami haƙuri da mabiyansa masu hankali. Amma duk wanda ya san yayi bidiyo akan na yi magana bai mun kyakkyawan fahimta ba, ya zagen ubansa ya ci uwarsa. To ina ga cikin wanda na ce ubansa ya ci uwarsu su ne suka ga dacewan su kai ni ƙara, shine aka turo min takarda wai an bani 48 hours in fito in janye kalamai na. To da farko shi wannan Usman Gambo da ya turo min wannan takardar, kowane ne shi ko da kaina yake, ubansa ya ci durin uwarsa. Usman Gambo, kutuma durin uwarka. Idan ka bani na kwana baka turo baka je Federal High Court kayan komin takarda ba, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya tsine wa ubanka. Ina nan akan bakana, arne ba dan uwana ba ne, a cikin Qur'ani na gani. Idan kuma akwai dan tsinanniyan da zai iya canja min addini na ko ya canja min aqidar da nake kai, to ƙofa a buɗe take, kuma duk inda za ku kai ni ku kai ni, a shirye nake. Abin da nace shine arne ba dan uwana ba ne, saboda babu inda Allah ya kulla alaka ta da arne. Allah ya kulla alaka ta da dan uwana musulmi ne. Abin da ya ban mamaki shine su wa'anda na ce ba yan uwana ba, ba su iya kai ni ƙara kotu ba, sai mutumin da nake ƙoƙarin ƙara ƙulla alaƙa ta mai kyau da shi, dan uwana musulmi, wai shine yake rubuta min takarda wai zai kai ni ƙara kotu. To Allah wadai irin naku musuluncin. Idan ban da lalacewa, idan ban da lalacewa, wannan mutumin da kwanan nan aka ɗauko kadiyar shi na cewa ya zagi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin mutumin nan tun lokacin Debora da aka kashe Debora yake bidiyoyi na cin mutunci ga fiyayyen halitta, ya ci mutuncin Qur'ani, ya ci mutuncin Annabi, ya ci mutuncin Allah, ya ci mutuncin musulunci gaba ɗaya. Wanda yana ɗaya daga cikin mutumin da a wannan kafa ta TikTok a baya na dinga masa raddi babu ƙaƙƙauta ba. Duk akwai ire-iren wayannan, duk ba ku iya kai su ƙara kotu ba. Akwai yaran da suke biyerin sunan ɗarika wanda suke kallon mutum ɗan uwansu su ce masa Allah, duk ba ku iya kai su ƙara kotu ba. Akwai mutanen da suke cin mutuncin addini su ɓata addini, duk ba ku iya kai ƙaran su kotu ba. Yau duk rigima da nake yi da kafirai a ƙasar nan ba su kai ni ƙara kotu ba, wai sai musulmi wanda yake amsa sunan musulunci ɗan uwana, wai shi yake rubuto min takarda.
Kutumar durin wannan. Yanzu kai da kuke rubuta wannan takardan, kun ga alamun ina tsoron wani? Ni da nake zaman jiran tashin alkiyama, ni zaka rubuta wa takarda wai kana so ka tsorata ni? To duk inda kuka shirya kai ni, ku kai ni. In ba ku kai ni ba, ubanku ya ci durin uwarsa, kuma Allah ya tsine muku albarka. In banda so kuke ku jawo malamin ku zagi, in ba so kuke ku ja masa zagi ba, ba fa ni zan zage shi ba. Amma ku sani in ƙaryar nan ta yi ƙarfi a social media, wai aji wai akan an kai, akwai shirme cikin abun ku fa, akwai hauka fa, akwai dabbanci fa. Saboda na ce kafiri ba dan uwana bane, shine za ku kai ni ƙara kotu? Okay, he na tabbatar kafiri dan uwana ne. To idan ku dan uwanku ne, dama ta tabbata kafirai yan uwanku ne. In yan uwanku ne, to yan uwanku ne, mu ba yan uwanmu bane. Akan wannan muke, kuma akan shi zamu mutu. Shegu dabbobi kawai.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu kuma shine wani malami mai basirar koyarwa ya karaɗe midiya. Wani malami wanda Allah ya bashi basirar koyar da yara ɗalibai 'yan firamare shine fa yake ta karaɗe shafukan sada zumunta, inda yake samun goyon bayan al'umma da kuma yabo. Shi dai wannan malami gaskiya ya kasance gagara badau, ganin yadda yanayin salon koyarwarsa komin daƙiƙancin ka sai ka gane. Wanda hakan ne fa mutane suka ce to fa lalle masha Allahu akwai abubuwan da ake jin daɗinsa, ganin yadda wannan mutumi bawan Allah ya riƙe 'ya'yan mutane da amana, sannan kuma yake koyar musu da abubuwa. Wanda a cikin wannan lissafi da yake koyarwa ma, da muka leƙa comment section mun ga masu digiri da masu PhD suka ce to fa lalle ko su wannan maths ɗin, wato lissafin, ba za su iya yin sa ba. To masu sauraro, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Sai na ce bari in biyo ku a hankali. 0 0 0 comma 0 0 0 comma, sai na ce times 1000. 0 times 0, 0. Kaga da wannan da wannan kenan, 0. Sannan wannan zero ma da wannan zero za ka yi shi, me zai bayar? Wannan zero ma da wannan zero za ka yi shi, me zai bayar? Wannan zero ma da wannan zero za ka yi shi, me zai bayar? Wannan zero ma da wannan zero za ka yi shi, me zai bayar? Wannan zero ma da wannan zero za ka yi shi, me zai bayar? Wannan wannan da wannan zero me zai ka bayar? Ba tara ba ne, zero zai baka. Any number that you multiply by zero is equal to zero. Keep quiet da Allah, ko ka tafi gida. Sai ka zo ka ce wannan zero din ka zo na biyu, shi ka zo yi, to ka lura da shi ka zo yi a ƙasar nan zaka sa ka wuce wannan, tunda kai wannan kanka cikin gidan wannan. Sai ka ce wannan zero da wannan zero me zai baka? Zero times zero me zai baka? Zero times zero me zai baka? Wannan zero times wannan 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 one ɗin shi ma zai ƙara baka zero again. Ka gama da wannan, sai ka taho wannan zero. Wannan zero a kan gidansa za ka taho, ka wuce da nan gidan, kar ka yi rubuta a ƙasan gidan wannan da wannan kake yi, to ka wuce gidan, ka wuce, shi ma ya zo ya gina gidan kansa, shi ma ya zo ya gina gidan kansa. Wannan zero times wannan zero me zai bayar? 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 Wannan zero times one me zai bayar? Zero. Sannan sai ka zo ka ce to wannan one din shi ma ga gidansa zai gina. Wannan one din times zero me zai bayar? Zero. Wannan one din times zero me zai bayar? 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 Wannan one din times one, one times one, one. To sai kai haka kuma, sannan ka zo ka tara zero a tara da babu zero, a tara da zero da babu no. Zero a tara da zero da zero me zai bayar? Zero a tara da zero a tara da zero a tara da zero. Zero a tara da zero da zero da zero me zai bayar? Ba kwa faɗa. Zero da zero da zero da zero me zai bayar? Zero da zero da zero da zero da zero me zai bayar? Zero da zero da zero da zero me zai bayar? Zero da zero da zero me zai bayar? Zero da one me zai bayar? One. Ya zama 1 billion. Wallahi duk na rantse da girman Allah, wannan yana cikin primary six. Dan a karatun yara suke guduwa. Yaro ya je makaranta ya gudu ya saboda ana ta tura mu baya ganewa, ya ji baya son maths, sai an shigo an taimaka ta nan.
Saboda haka wazancen waƙoƙi da waye za a yi wasa, amma daga baya to ba sai an yi wannan karatun. Muna yi ne ba a gida yan primary 6. Ban ce ma wai ni na kirkiro wannan mutuwa ne. Dan Allah dan Annabi ka je ka ce ina littafin mathematics na yan aji shida. Za su ga cewa wallahi a tunaninsu da yake su suna kai 'ya'yansu inda ya kamata su samu ilimin, wallahi cewa suka yi koya wa ɗan primary 6 trillion.